To masu sauraron mu, a yanzu haka kai tsaye muna tare da mai girma tsohon gwamnan jihar Gombe, wato sanata mai wakiltar Gombe ta Tsakiya, wato Sanata Muhammad Danjuma Goje. Ya Excellency, barka da shigowa.
Barka da Abdulkadir.
To Ya Excellency, kusan za mu iya cewa abin da ka daɗe kana fata ka gani yau kamar Allah yana ƙoƙarin zai cika maka wannan buri naka na ganin an sami ingantacciyar hanya wata taso tun daga Abuja ta zo har Gombe sannan ta wuce. Wani an san cewa kayi kiraye-kiraye ba ɗaya ba biyu ba ba uku ba ya fa irga a zaurukan majalisa da kuma dukkanin inda ka samu dama. Shin yaya ka ji da ba da wannan aikin hanya da aka ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi?
Na ji daɗi ƙwarai da gaske, kuma na godiya wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya sa shugaban ƙasa ya ansa koke-kokenmu da muke ta yi a kayan wannan magana na yadda aka bar shashinmu a baya a wajen hanyar wajen ayyukan hanyoyi da shi shugaban ƙasa yake a wasu sassa na ƙasar nan. Dama a maganganun ya shayi shine kusan kowane ɓangare na Najeriya nan ana musu irin wannan hanyoyi, mu ne kawai ba a yi wa mu a jihar Arewa maso gabas. To shi sa kullum na sha magana kayan wannan magana, kuma da na ji labarin cewa da ƙarshe a riga shugaban ƙasa ya ba da wannan aiki, shi yasa na tashi na masa godiya musamman na musamman a majalisa, da kuma fatan Allah sa a gama aikin na lafiya, wato aikin hanya tagwayen hanya daga Akwanga zuwa Jos zuwa Bauchi zuwa Gombe. Na gode mishi a maimakon kaina da kuma dukkan jama'ar mu na wayannan jihohi da wannan hanya ta shafa.
To Ya Excellency, wannan abu da kai abu ne da za a iya cewa haka ake son babba ya yi lokacin da kai korafi kuma aka amsa, kuma ga shi an yi kuma an amsa.
Na biyu kuma
Shin wani irin ƙarin haske za ka ba wa al'ummar da suke sauraron mu a yanzu cewa a matsayinku na wakilan al'umma za ku sanya ido ku tabbatar cewa wannan aiki ya tabbata cikin yadda Allah?
Eh to mu aiki mu na wakilai ai shine dama mu ja hankalin gwamnati ta yi abin da ya kamata ta yi kamar yadda muka yi wannan, kuma a tun da gwamnati ta riga ta amince za ta yi, ba mu ne masu yi ba, mu dai kawai namu illa an kawo mana majalisa magana kasafin kuɗi mu ga cewa lallai an sa kuɗi isasshen kuɗi na yi wannan aiki, saura kuma rage ga shi ministan ayyuka da kuma gwamnatin tarayya.
To an san cewa ita roƙo baya yawa. A bayan wannan aikin wannan hanyar akwai hanya da tashi daga Gombe ta tafi Dukku, ita ma dai za a iya cewa ga ta nan ne. Ga hanyar da tashi daga Gombe ta tafi har Gadar Galda zuwa Potiskum, ita ma ga hanyar Gombe zuwa Biyu, duk ita ma kusan za a iya cewa ga halin take ciki. A matsayinka na shugaban caucus na 'yan majalisun tarayya gaba ɗaya na Arewa maso gabas, wani ƙarin kira za ka ga ita gwamnatin tarayya akan ta sake wai su ma kuma wa'annan hanyoyin?
Ai da ka saurari jawabi na a majalisa da baka yi wannan tambaya ba, saboda a jawabin da na a majalisa na bayan na mika godiya ta gare shi mai girma shugaban kasa President Bola Ahmed Tinubu, na ce mishi muna roƙo, muna ƙara roƙo dai ƙoƙarin baran mu ya ida aikinsa ga baki ɗaya. Ida aikinsa shine hanyar nan daga Abuja ya kamata in ka tashi daga Abuja ka isa Maiduguri, headquarter jihar Borno, irin dirin hanya mai kyau. Saboda haka daga Gombe ya kamata hanyar ta miƙe ta tafi Biyu, daga Biyu ta wuce Maiduguri. Bayan wannan na ce kuma a kukan da na yi a majalisa na ce masa har yanzu daga Gombe muna roƙon hanyar ta tafi Yola, ta bi Numan ta isa Yola, Yola headquarter jihar Adamawa kenan. Daga nan kuma a ɗauka daga Numan ta tafi Jalingo, saboda Jalingo ta ce headquarter jihar Taraba. Sannan ma ban tsaya nan ba, na ce ya kamata kuma daga Gombe hanyar nan ta tashi ta yi Potiskum ta je Damaturu, don Damaturu ne headquarter jihar Yobe. Ta yi mutane duk su ji kamar ban kira sunan hanyar su ba. Wato na ba da ƙarfi na kan yadda za a harhaɗa tsakanin headquarter na jiha, headquartocin jihohi. Kaga ga Jos, ga Bauchi, ga Gombe, ga Damaturu, ga Maiduguri, ga Yola, ga Jalingo. Amma kuma kowa ya san hanyar Dukku zuwa da Gombe zuwa Dukku zuwa Darazo musamman tana buƙatar ita ma a yi ta. Ba don komai domin ita ce hanyar ma da kusan jihohin arewa maso gabar, musamman da jihohin Gombe da Kano da Taraba da kuma har da ɓangaren ma Borno. Ba nan wannan hanya ita ce muke bi ta zuwa Kano. Ka san Kano ita ce headquarter kasuwancin arewa gaba ki ɗaya. Duk abubuwan da ake ɗaukowa daga Kano zuwa waɗannan jihohi ko Gombe ko Taraba ko Adamawa, musamman wannan guda uku nan kam ta hanyar Darazo zuwa Dukku zuwa Gombe ake kawo su. To ita ma hanyar tana buƙatar gyaran, ta ɓaci ƙwarai. Mu yanzu Gombe ai abin nan ba kyau musamman Gombe.
Duk da aka shigo Gombe, inda ba daga dama dama daga Adamawa ba, ta ko ina ba kyau. Daga Bauchi ba kyau. Daga Darazo Dukukan ba kyau. Daga Biyu ba kyau. Daga Potiskum ba kyau. So muna roƙon shugaban ƙasa ya sa ido, kuma mu ce albarkacin wannan roman gwamnati da yake na ba da muhimmanci wajen gina hanyoyi na zamani a sassa-sassa da yawa na ƙasar nan.
To, muna godiya ƙwarai da gaske, Your Excellency, da ka ba mu dama ka ƙara wa mutane haske na irin abin da ka gabatar a zauren majalisa, kuma muna fatan za mu ci gaba da bibiya. Din da aka sake samu wata gaba irin wannan, muna fatan muka neme ka za ka sake ƙara mutane ƙarin haske akan irin abubuwan da kake gudanarwa a zauren majalisa. Mun gode ƙwarai da gaske.
Madalla, na gode ni ma ƙwarai, don dama aiki na ne a shi sa dama aka zaɓe ni a je na wakilci wa mutanen mu, musamman 'yan Gombe, 'yan arewa maso gabas da kuma 'yan Najeriya gabaki ɗaya.
Dan kai ka wuce sanatan Gombe ta tsakiya ya kai gaba ki ɗaya.
A ni zan daga Gombe ta tsakiya, ai nan ne babban, ai ba wanda ya wuce abin nan, ba wanda zai ce ya fi ƙarfin mazaɓarsa, ai mazaɓar ta ce ita ce cibiyar kujerata. Duka zaɓe ne, ai da kuri'a su nake gadara, in ba don kuri'a su ba da ban je Abuja majalisa ɗin nan ba. Saboda haka ni babban wurin da ke wakila na farko shine Gombe ta tsakiya, na biyu jihar Gombe, na uku jihar a jihohin arewa maso gabas, na huɗu kuma Najeriya gabaki ɗaya.
Tun mun gode ƙwarai da gaske, Your Excellency.
To madalla, na gode.